Allah da taimakonsa shine darasinmu na Iqul Maktum na Malam Safiyur Rahman Mubarak Kuri, Allah ya ji kansa da rahma, wanda yau kwanan watan Musulunci 3 ga watan Sha'aban, watan 8 na hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lasil, kamar yadda muka fara a makon da ya gabata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga buƙatuwar lallai waɗanda suke ƙabilun nan da suke haɗa kai da Rumawa domin cutar da musulmi, lallai a ta hanyar hikima da dabara a sanya su su zamanto sun harraka, sun samu rabuwa da rashin haɗuwar ra'ayi tsakanin su da iyayen gijin nasu Rumawa. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shirya wannan tsari da kuma niyyar kai hari. Ƙarin dalili na biyu shine labarin da 'yan rahoto na ƙarƙashin ƙasa suka bayar cewa wa 'yan ƙabilu suna shirye-shiryen kawo hari ga Madina, kamar ƙabilar Quda'a su zo gefen Madina su kawo hari. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shirya wannan runduna ta tafi kai hari. To za mu tashi inda malam yake cewa wa aqada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama li Amr bin al-As wa abyad wa ja'ala ma'ahu rayatan sauda'a wa ba'athahu fi 300 min surat al-muhajirin wal ansar wa ma'ahum 30 farasan wa amarahu an yasta'ina biman marra bihi min Bula wa Azra wa Balqin, fasara al-layl wa kamina an-nahar. Malam ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shirya runduna wanda aka ba shugabancin Amru dan Asi, Allah ya ƙara masa yarda, kuma Annabi ya ba shi tuta biyu, ɗaya fara ɗaya kuma baƙa. Ya aike shi cikin adadin rundunar mutum 300 daga zaratan mayaƙan Annabi sallallahu alaihi wasallama na almuhajirun da al'ansar, kuma akwai doki guda 30 a ciki. Kuma ya umarci Amr bin al-As, Allah ya kara masa yarda, cewa ƙabilun da suke da haɗin kai da musulunci, idan ya zo wucewa ta wajensu ya iya neman taimakonsu da agajinsu, kamar ƙabilar Bila da Azra da Balqin. Saboda haka ya ɗau dabara shi wannan kwamanda, a yi tafiya cikin dare, rana kuma sai a yi hutu. Falamma qaruba min alqawmi balagahu anna lahum jam'an kathiran, فبعث رافع بن مكيث الجهني إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم يستمده، فبعث إليه أبا عبيدة بن الجراح في 200 وأكل معه يلحق بأمره وأن يكون جميعا ولا يختلف. النبي صلى الله عليه وسلم shi wannan kwamanda Sayyidina Amr bin al-As da ya kusa da garin wayannan mutane, sai ya samu labari daga 'yan rahotonsa cewa sun tara runduna mai yawa ba kaɗan ba wanda za su fuskanci musulmi da ita. Don haka sai ya aika wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama wani sahabi da ake kira Rafi bin Mukayyif, Rafi'u bin Mukayyif al-Jahani, ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa akwai buƙatar ƙarin runduna, ƙarin mayaka. Saboda haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aiko ƙarin mayaka a ƙarƙashin shugabancin Sayyidina Abu Ubaidat Amir bin al-Jarrah, Allah ya ƙara masa yarda, da shi da runduna ta mutum 200 ya ba shi jagoranci, ya tafi da su daga zarata wasu ƙatin zarata na almuhajirun da al'ansar, kuma a cikinsu akwai Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, Allah ya ƙara musu yarda. Sannan ya umarce su cewa su haɗu, wannan rundunar su haɗu su je su zamanto ƙari ga rundunar da Amr bin al-As yake a shugabanci, su haɗe kuma gaba ɗaya, kada su yi saɓani. Yayin da wannan runduna ta zo ta haɗu da Amr bin al-As, sai Abu Ubaida ya nufin zai shugabanci, zai tayar da sallah, ya zamanto shugaba. Sai Sayyidina Amru bin al-As yake cewa, a'a, ai an turo ku ne ƙari ga wannan rundunar da ta zo ta farko, saboda haka kuna ƙoƙashin shugabanci na tukunna, wa anal amir, ni ne shugaban wannan runduna. Take babu musu, Sayyidina Amr bin Abu Ubaida yayi biyayya ga shugabancin Amr bin al-As, ya zamanto Sayyidina Amr shi ya ci gaba da sallah da mutane. وثار حتى وطئ بلاد قضاعة فدوخها حتى أقصى بلادهم، ولقي في آخر ذلك جمعا فحمل عليهم المسلمون فهربوا في البلاد وتفرقوا. وبعث عوف بن مالك الأشجعي بريدا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخبره بقفولهم وسلامتهم وما كان في garratihim wa zati salasil bi dhammil mim. To, saboda haka sai Sayyidina Amru da wannan runduna gaba ɗaya suka mazaya, suka shiga cikin garin, har suka rinka ɗauki ba daɗi har sai da suka kai ƙarshen wannan gari. A ƙarshe suka haɗu da waɗansu mutane da yawa, su ma suka kai musu fafaci, suka gudu. Musulmi suka ci nasara a kansu. Wa'yancan rundunar ta wannan garin suka gudu, suka ɗaiɗaice a cikin daji da garuruwa. Sayyidina Aufu ɗan Malik al-Ashja'i sai ya aika ɗan rahoto zuwa ɗan kai rahoto zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya gaya masa cewa alhamdulillah sun je lafiya, sun kamo hanyar dawowa lafiya cikin aminci. Abinda ita zatu salasil ko kuma sulasil ana karanta bi dhammin sin al'ula wa fatayya, ana karanta da ram da rufa'a, sulasil ko kuma salasil. Gari ne wanda yake a bayan gurin da ake kira Wadil Qura, wanda Wadil Qura mun yaƙin da aka yi tsakaninta da Madina, wannan garin tsakaninsa da Madina tafiyar kimanin wata kwana 10 ne. Malam Ibn Ishaq ya ce musulmi sun tafi har suka sauka a wannan wani guri, suka yi sansani da ake kira da shi Juzam. Wannan gurin kuma shi ake kira Sulasil, don haka aka kira wannan suna yaƙi da sunan Zatin Salasil. Sai wani kai hari da aka yi da ake kira Sariyatu Abi Qatadata ila Hadarata, kai harin da Abu Qatadata ya jagoranta zuwa garin Hadara. Kanat hadhihi sariya fi Sha'ban sanata 8, wa dhalika li anna bani Ghatafan kanu yatahashshaduna fi Hadara, wa hiya ardun muharib bi Najd. فبعث إليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم أبا قتادة في 15 رجلا، فقتل منهم وسبى وغنم، وكان غيبته 15 ليلة. Wannan kai hari ya kasance a watan Sha'ban, irin wannan watan da muke ciki, shekara ta 8 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda ƙabilar Banu Ghatafan waɗansu daga cikinsu suna tattaruwa a garin Hadara, wadda ƙasa ce ta mayaƙa a yankin Najad na garuruwan Larabawa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya samu labari, ya aika Abu Qatadata da mutum 15, suka je suka fafare su, suka yi maganinsu, suka kama wa'yansu, suka zama bayi, wa'yanka kuma kamo a Dabbobi, suka yi zaman wajen kwana 15 a can. To waɗannan su ne yaƙoƙa ko yaƙoƙi ko yaƙe-yaƙe da suka gabata a shekara ta 8, shekara ta 7 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama, tun daga gazwatul Ahzab, gazwatul Khaybara da gazwatul Mu'ta. Yanzu mun shigo, za mu shiga gazwatu Fatah Makka, cin nasara ko kuma kama garin Makka da yaƙi, cinye Makka da yaƙi, al-Fatahul A'zam. Qala Ibn al-Qayyim: غزوة فتح مكة هو الفتح الأعظم الذي أعز الله به دينه ورسوله وجنده وحزبه الأمين، واستنقذ به بلده وبيته الذي جعله هدى للعالمين من أيدي الكفار والمشركين، وهو الفتح الذي استبشر به أفواجا وأشرق به وجه الأرض ضياء وابتهاجا. Malam ya ce wannan yaƙi da ake kira Fathu Makka, Malam Ibn Qayyim ya siffanta shi da cewa wannan yaƙi na Fatahu Makka, cin nasara da cinye garin Makka da yaƙi, shine mafi girman yaƙi da Allah ya ba wa musulmi nasararsa, wanda da shi Allah subhanahu wa ta'ala ya buwayar da addininsa, ya buwayar da manzansa sallallahu alaihi wasallama, ya ɗaukaki darajar rundunarsa da jama'arsa waɗanda suke amintattu. Kuma da shi ne Allah subhanahu wa ta'ala wannan yaƙi ya ceto, ya tserar da garin Maka amintacce, ya tseratar da ɗakin Ka'aba mai daraja, mai alfarma, wanda ya kasance shiriya ce shi gaba ɗaya ga ɗaukacin talikai. Ya tsiratar da, ya fitar da wannan ɗaki da wannan gari daga hannayen kafirai da mushirikai ƙasa da duk inda taurari suke haskakawa. Sannan kuma da shi ne jama'a suka shiga addinin Allah mai girma. Udwanan ala zalikal fariq. Malam ya ce ya gabata a abin da muka karanta a baya cewa a sulhu Hudaybiya, wanda aka yi sulhu tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da Ƙuraishawan Maka a shekara ta 7 bayan hijira, akwai ƙudurori da aka ƙulla. Daga cikin ƙudurorin da aka yarjejeniya a kansu, aka haɗa, aka yadda cewa shine cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama da jama'arsa musulmi, akwai kuma su kafiran Ƙuraishawa da waɗanda suka bi su. To Annabi sallallahu alaihi wasallama an ba da dama ƙabila ko wata jama'a da ta yi nufin ta haɗa kai da Annabi sallallahu alaihi wasallama ko ta musulunta, tana da damar yin haka. Haka kuma duk ƙabilar da ko jama'a ko ƙungiyar da ta yi niyya ta haɗa kai da Ƙuraishawa tana da damar ta yi haka, ba za a hana ta ta yi hakan ba. Kuma idan wata ƙabila ko wata jama'a suka haɗa kai da Annabi sallallahu alaihi wasallama da musulmi, to ana ɗaukan su ko ba su musulunta ba, suna cikin jama'ar musulmi. Haka kuma waɗanda suke sun haɗu da Ƙuraishawa, to ana ɗaukan su suna cikin jama'ar Ƙuraishawa. Ba wanda zai taɓa wani. Idan aka taɓa wannan ƙabila wacce take ta haɗa kai da goyon bayan musulmi, to kama an taɓa musulunci da musulmi ne. Haka kuma su ma ƙabilar da take bin Ƙuraisha ta haɗa kai da ita, idan aka taɓa ta ko aka takale ta, to an takali Ƙuraishawa ne.
Aka yi wannan yarjejeniya, ya gabata a cikin abin da muka karanta. To, duk kuma wanda ya taɓa wannan ƙudiri, to ya ci amana, ya warware a sulhu. Wa hasaba hadha ban dakhalat Khuza'ata fi ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wa dakhalat Banu Bakr fi ahdi Quraish, wa sarat kullum min alqabilatayn fi amnin min al-ukhra. وقد كانت بين القبيلتين عداوة وتوترات في الجاهلية، فلما جاء الإسلام ووقعت هذه الهدنة وأمن كل فريق من الآخر، اغتنمها بنو بكر وأرادوا أن يصيبوا من خزاعة الثأر القديم. فخرج نوفل بن معاوية الديلي في جماعة من بني بكر في شهر شعبان سنة 8 من الهجرة، فأغاروا على خزاعة ليلا وهم على ماء يقال له الوتير، فأصابوا منهم رجالا وتناوشوا واقتتلوا، وأعانت قريش بني بكر بالسلاح، وقاتل معهم رجال من قريش مستغلين ظلمة الليل حتى حازوا خزاعة إلى الحرم. To, dangane da wannan ƙudiri da aka yarjejeniya a kai, to sai ƙabilar Khuza'a suka ce su suna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, suna tare da musulmi. Akwai wata kuma ƙabila da ake ce mata Banu Bakar, abokiyar gaba ce tun tale-tale ta ƙabilar Khuza'a. Su kuma sai suka ce to su suna tare da Qurayshawa, saboda haka an daɗa farraƙawa. To su wayannan ƙabilu guda biyu tun zamanin jahiliya abokan gabar juna ne, haka ake ta yi, ake ta ci ba daɗi tsakaninsu. To da wannan sulhun ya faru, wannan yanan, wannan yanan, sai kowa ya zamanto ya samu nau'i na zaman lafiya. Wancan ba zai iya taɓa shi ba, idan ya taɓa shi yana da jama'ar da za su kare shi. Wannan shi ma ba za su taɓa shi ba, in ya taɓa shi jama'a wayannan za su yi fushi da fushinsa. To yayin da wannan ya faru, aka samu nau'i na zaman lafiya, sai ƙabilar Banu Bakar ta tuna da ɓarnar da Khuza'a ta yi mata, sai ta so ta samu damar zaman lafiya da aka yi, su je su takalo su far musu kuma su ci su yi ramuwa. Sai wani da ake kira Naufal ɗan Mu'awiyata Dili a cikin wasu jama'a, wata ƙungiya ya tafi da su daga cikin ƙabilar Banu Bakar ɗin a watan Sha'aban na shekara ta 8 bayan hijira, sai suka kai hari ga ƙabilar Khuza'a cikin dare. Suna kan wani ɗiban ruwa a wani guri da ake kira Watir, suka je suka karkashe musu wasu mutane, har sai ƙabilar Banu Bakar ɗin su Ƙuraishawa suka ƙara ba su makamai, suka taimaka musu da makamai, har ma wasu daga cikin Ƙuraishawa ɗin suka shiga ƙabilar Banu Bakar, suka tafi suka fafari ƙabilar Khuza'a. Ƙabilar Khuza'a har suka fito daga masaukin suka gudu, aka kora su har sai da suka shiga garin Maka, suka je harami suka ɓuya. Falamman tahau ilaiha qalat Banu Bakar: ya Nawfal, inna qad dakhalna al-haram, ilahaka ilahak. Faqala kalimatan azima: la ilaha al-yawm ya Bani Bakr, asibu tha'arakum, fala amri innakum latastarquna fil haram, afala tusibuna tha'arakum. Sai da suka fada suka yi cewa sun shiga harami, sai Khuza'a falamma tawo ilai qalat Banu Bakar, sai Banu Bakar suka gaya wa wani shugaba da ake kira Naufal cewa to ai kun ga mun riga mun shigo harami fa, Ubangijinku Ubangiji, saboda haka mu tsaya tunda ba a yaƙi a cikin haram. Sai shi Naufal ya faɗi wata mummunar kalma, yake cewa ai yau ba wani maganar Ubangiji, Ba wani maganar Ubangiji. Ya Bani Bakar, kawai Banu Bakar, ku yi abin da ku ga dama, ku ɗauki ku ci karanku ba babbaka, ku samu ku ɗauki fansar da aka yi muku a da. Na rantse muku da Allah, su ma za su zamanto ai su zamar da ku bayi a cikin haramin in ba ku yi ba, in ba ku ɗauki fansarku ba. Walamma dakhalat Khuza'ata Makka laja'u ila ɗari Budayl bin Warqa al-Khuzai wa ila ɗari maulan lahum yuqal lahu Rafi. Yayin da su kabilar Khuza'a suka gudu, wasu daga cikin su sai suka fada cikin gidajen wayansu 'yan uwansu 'yan kabilar Banu Bakar, ai Banu Khuza'a, kamar Budayl bin Warqa al-Khuzai da maulan wanda kuma wani wanda yake maula ne a gare su, ana kiransa Rafi. Wa asra Amr bin Salim al-Khuzai fa kharaja hatta qadima ala Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama fil madinati, ala Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama al-Madina, fa waqafa alaihi wa huwa jalisun fil masjid bayna dhahranayn nas, fa qala. Sai ɗaya daga cikin 'yan ƙabilar Khuza'a da ake kira Amru ɗan Salim ya naɗa doki, ya naɗa sirdi, ya hau doki, ya fafare shi, bai tsaya ko ina ba sai a Madina wajen masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya same shi a masallaci yana zaune tsakanin mutane, sai ya rera waɗannan waƙoƙi, waɗannan baitoci: Ya rabbi inni nashidun bi Muhammad, ya rabbi, ya rabbi inni nashidan Muhammadan halfa abina wa abina al-atlada, qad kuntum waladan wa kunna walidan, thammata aslamna wa lam nanzi yada, fansur hadaka Allah nasaran abadan, wad'u ibadallahi ya'tu madada, fihim rasulullahi qad tajarrada, abyada mithl al-badri yasmu samada, in sima khasfan wajhahu tarabbada, fi failaqin kal bahr yajri marfada, inna quraishan akhlafuka al maw'ida wa naqadu mithaqaka al mu'akkada, wa ja'alu li fi kuda'in rasadan, wa za'amu an lastu, وجعلوا لي في كدائي رصدا وزعموا أن لست أدعو أحدا، وهم أذل وأقل عددا، هم بيتونا بالوتير حجدا وقتلونا ركعا وسجدا. Ya karanta wayannan baitoci a gaban Annabi alaihi salatu wassalam da sauran sahabbai da suke kewaye da shi, yake cewa: Ya Allah, ina yin magiya ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wanda shi yana cikin ‘yan goyon bayan haɗin kan kakanni da kakannin mutum talatale. Ma'ana, tun talatale akwai alaƙa dama tsakanin dangin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ƙabilar Khuza'a, domin mahaifiyar Abdulmuttalib ‘yar ƙabilar Banu Khuza'a ce. Shine yake cewa: kad kuntum waladan wa kunna walida, ai da mu da ku uwa da ɗan min uwa da ‘'ya'ya ne, don haka mu take muka miƙa wuya, ba mu yarda da ku ba. Don haka Allah ya taimake ka, ka taimake mu taimako na dindindin, ka kirawo bayin Allah su zamanto sun zo sun kawo mana ɗauki. A cikinsu akwai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda yake ya kasance shi mai haske ne, wane wata mai haske wanda yake haskensa yake ƙaruwa, yake ƙaruwa, yake yaɗuwa. Idan aka yi masa ba daidai ba ta saba Ubangiji, fuskarsa sai ta canja, za ka gan shi a cikin runduna wacce take, wato idan ta mazayo ta taho a guje, kai ka ce ruwan teku ne wanda yake izan juna, yana yin gaba, wani yana an guzo shi, yana daɗa ƙaruwa.
Ya annabi, ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa su Ƙuraishawa sun saba maka alƙawari, sun warware alƙawarin da aka yi mai ƙarfin nan. Sun zo sun same ni har cikin gurin da ake kira Kuda kada, guri a cikin haramin Maka. Suna zaton cewa ba ni da inda zan kai ƙara gurin kowa. Su kuwa su ne ƙasƙantattu tun da sun karya alƙawari, kuma su ne waɗanda ba su da wanda za su kai wa ƙara domin adadinsu ba shi da yawa. Sun nemi, sun so, sun kawo mana hari cikin dare a lokacin da muna kwance cikin kwanciyar hankali, ba mu sani ba. Aiko suka kama rafkanmu kisa, muna sallah, muna sujjada, waɗansunmu a cikin dare suka gama da mu. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama: "Nusirta ya Amru bin Salim, an taimake ka ya kai Amru ɗan Salim, ka samu taimako." Thumma aradat lahu sahabatu min as-sama'i faqala: "Inna hadhihi as-sahaba latastahillu bi nasri bani Ka'ab." Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa, ya kai Amru ɗan Salim, ka samu taimako, tabbas za a taimake ka. Sai kuma nan take sai ga wani gajimare, hadari ya taso. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa wannan gajimare da ya taso yana yin albishir da nuna cin nasarar Banu Ka'ab. ثم خرج بديل بن ورقاء الخزاعي في نفر من خزاعة. Dan haka sai kuma shi Budail ya fito ya baro Madina tare da waɗansu mutane daga ƙabilar Banu Khuza'a, hatta qadimu, shi ma suka taho, hatta qadimu ala manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa akhbaruhu biman usiba minhum, suka gaya masa irin abin da ya faru a kansu da kuma taimakon da su Qurayshawa suka yi wa ƙabilar Banu Bakar a kansu. Sannan sai suka juyo bayan sun gaya manzon Allah filla-fillar, dalla-dallar abin da ya faru, suka juya suka komo suka kamo hanyar Madina. Abu Sufyan ya ila Madina li yujaddida sulha. Da Quraisha suka ga abin da ya faru, sai suka turo Abu Sufyan ya taho Madina ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wala shakka anna ma fa'alat Quraish wa hulafa'uha kana gadaran mahadan wa daqnan sarihan lil mithaq lam yakun lahu ay mubarrar. ولذلك سرعان ما أحست قريش بقدرها وخافت وشعرت بأواقب الوخيمة، فعقدت مجلسا استشاريا وقررت أن تبعث قائدها أبا سفيان ممثلا لها ليقوم بتجديد الصلح. وقد أخبر رسول الله صلى الله عليه وسلم وقد أخبر رسول الله صلى الله عليه وسلم أصحابه بما ستفعله قريش إزاء غدرتهم. قال: كأنكم بأبي سفيان قد جاءكم ليشد أقدا ويزيد في المدة. Malam yake cewa babu shakka Ƙuraishawa da waɗanda suka haɗa kai da su masu goyon bayansu sun ji nauyin abin da suka aikata, cewa lallai wannan abin da suka aikata cin amana ne kuma karya alkawari ne ƙarara a fili. Don haka ba wata mafita, ba wani uzuri da za a karɓa. Don haka sai suka ga cewa to lallai kam wannan karya alkawari da suka yi abin tsoro ne, domin haka ba a san menene abin da zai haifar ba. Abin zaton abin da zai haifar kuwa mummuna ne kuma abin tsoro ne. Don haka nan da nan sai Ƙuraishawa suka kirawo taron gaggawa na majalisar ƙoli ta dattijai da masu ba da shawara, suka yanke cewa su tura shugabansu Abu Sufyan Ya zamanto ya je Madina domin ya sabunta sulhun da aka ce an yi, to fa yana nan. Wannan abin da ya faru a yi haƙuri, wani ɗan tashin tashina ne dai kawai ba da niyya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba wa su sahabbansa labarin cewa Ƙuraishi abin da suka yi sun yi nadama, kuma za su turo muku ƙarshenta ba da daɗewa ba za ku ga suka ma'aika shi zuwa Madina. A kan hanyarsa a wani guri da ake kira a Usfan, sai ya gamu da shi Budail al-Khuzai, wanda ya je ga manzon Allah ta wasu mutane ga abin sallallahu alaihi wasallama, ga abin da ya faru na Quraisha filin kaza. Sai suka ce, sai yace, anya ba wajen Muhammad ka je ba kuwa a Madina? Sai ya ce a'a. Falamma raha Budayl ila Makka qala Abu Sufyan, yayin da Budayl ya wuce zai karasa zuwa Makka, sai Abu Sufyan yake cewa la in kana ja'a al Madina laqad alifa biha nawa. Fa ata mabrak rahilatihi fa akhadha min ba'riha fa fattahu fara'a fiha nawa fa qala ahlifu billah laqad ja'a Budayl Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yayin da Budail da jama'arsa suka wuce da abin hawansu suka rabu da Abu Sufyan, Abu Sufyan ya sha jinin jikinsa, bai yadda ba, yake cewa lallai Budail da jama'arsa Madina suka je, kuma zan tabbatar da haka domin in dai sun je Madina ai dabbobinsu dole su ci wato sharar dabino, kuma sai an samu a cikin kashinsu sai an samu alamun ƙwallayen dabino. Saboda haka sai ya je inda wato garken inda maɗaurin dokunansu yake, ya duba kashinsu, yana buɗa sai ya ga alamun ƙwallayen dabino. Ya ce ya rantse da Allah, Budail ya je ya gaya wa Muhammad sallallahu alaihi wasallama abin da ya faru. Lokaci muna da shi ko? To, bari mu ɗan fara kaɗan. Sai wa qadima Abu Sufyan al-Madina fa dakhala ala ibnatihi Ummu Habiba, falamma dhahaba li yajlisa ala firashi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam tawattu anhu fa qala ya bunayya aragibta bi an hadha al-firash am ragibta bihi anni? Qalat bal huwa firashu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa anta rajulun mushrikun najis. Faƙala wallahi laqad asabaki ba'di sharrun. Shikenan sai Abu Sufyan ya tashi ya ci gaba ya wuce zuwa Madina. Da ya isa Madina ya je wajen ‘yarsa Nana Ummu Habiba. Yana zuwa zai zauna a shimfiɗar Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ta naɗe shimfiɗar, ba ta bar shi ya zauna a kai ba. Sai ke ce, a ke ‘yata, yaya baki bani na zauna a kan wannan shimfiɗa ba? Ba kya so in zauna saboda ita wannan shimfiɗar ba ta kai matsayin in zauna a kanta ba, kada in ɓata jikina da ita ne, ko kuwa saboda ban kai matsayin in zauna a kan ita wannan shimfiɗa ba? Ma'ana shimfiɗan nan ta fi matsayina ne, ko kwani ne matsayin na fi matsayin shimfiɗa shi sai kai sauri ka ɗauke? Ta ce wannan shimfiɗar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne ce, kai kwa mushriki ne najasa, baka isa ka kai ƙadarin zama a kanta. Yarsa take gaya masa wannan saboda ƙarfin imani. Ya ce ya ta lallai kin samu da hau, kin samu hau bayana, ko shi ya samu hawa hawai ko.
Thumma kharaja hatta ata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To da ya fita daga wajenta, sai ya tafi yana neman inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake. Ya je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya masa, ya gaishe shi. Annabi ya masa gumbe, ce masa komai bai yi masa magana. Ya tafi wajen Sayyidina Abubakar, Sayyidina Abubakar ya ƙi masa magana, yi masa magana cewa ya yi wa manzon Allah magana akan lamarinsa, ya ƙi. Sai ya tafi daga nan, sai ya tafi wajen Sayyidina Umar, ya ce, "Ya Umar, kana iya daidaita ka shiga tsakanina wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama magana da shi?" Sai da ya ce, "Na rantse da Allah, in ban samu kowa da zan yaƙe ku tare da ni da su ba, sai ni kaina sai ƙasa, to sai na yaƙe ku. Ballantana ka ce yanzu in yi maka shafa'a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama." Sannan sai ya fita daga wajen Sayyidina Umar, ya tafi wajen Sayyidina Ali dan Abi Talib, ya same shi tare da Nana Fatima da Sayyidina Al-Hassan, Allah ya ƙara musu yarda, yana ɗan ƙaramin yaro yana rarrafe a gabansu. Sai yake cewa, "Ya Ali, haƙiƙa mutanenka, wana wai mutanen Makka, suna cikin tsananin buƙata, buƙata ta tunawa da zumunci na ‘yan uwantaka da ke tsakani. Don haka ni na zo maka cikin wannan buƙata, kar ka mayar da ni hannu sifir, hannu zero. Ka shiga tsakani na mu yi magana da Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Sai Sayyidina Ali ya ce, "Kai kuwa wadaranka, ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi azamar zai aikata wani abin da babu wani da ya isa ya dakatar da shi ko ya masa magana akan wannan al'amarin." Sai ya koma wajen Nana Fatima, ya kalle ta, yake cewa, "Shin me zai hana ki, ba za ki iya yi wa wannan ɗan naki Hassan ya je ya zamanto ya ba mu wato ijara, ya ba mu kariya, ce ya ba mu kariya, ya tsaya mana tsakanin mu da musulmi ba a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ba wa Ƙuraishawan Maka kariya?" Sai take cewa, ya ce, "Idan kika yi haka, to za mu zamar da wannan ɗan naki shine shugaban Larabawa har zuwa ƙarshen rayuwa." Sai ta ce, "Na rantse maka da Allah, annan ɗan na bai kai wannan matsayin da zai zamanto ya ba wa mutane kariya ba, ya zamanto ya tsaya musu a wannan al'amarin da kuka zo da shi. Kuma babu wani, wa ma yujiru ahadun ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ba wani da zai iya kare waɗansu da suka aikata irin wannan ta'asa, ya amintar da su daga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi nufin yi. A wannan lokaci sai ya zamanto duniya ta yi wa Abu Sufyan baƙi irin, bai samu sauƙi ba ko ta wace fuska. Ina ganin za mu tsaya a nan zuwa darasi na gaba insha Allah, sai mu ji menene abin da ya biyo baya game da fathu Makka. Allah, muna roƙonka da ɗaukakakkun sunayenka da kyawawan sufofinka, ka ba mu ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallama ƙauna ta gaskiya, kuma mu yi koyi da shi koyi na gaskiya irin yadda kake so a yi, musamman cikin waɗannan kwanaki masu albarka na Sha'ban, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake yawaita azumi da nau'o'in ibada daban. Allah, kai mana gamtagatar da kwatantawa irin haka. Abin da ya faru na kashe wannan dangi, muna roƙon Allah ya karɓi shahadarsu, ya musu rahama.
Kada ya maimaita mana irin wannan damuwa, ya haƙurƙurtar da mai gidan, ya sanya zuciyarsa, ya ba shi dangana, ya nannanar da zuciyarsa, ya haƙurƙurtar da shi da danginsu. Su kuma masu irin waɗannan hali, Allah ya mana maganinsu, da waɗanda suke a bayansu suke tsaya musu, suke taimaka musu. Allah ya ƙarfafi jami'an tsaro da hukuma ta maganta wannan abubuwa, ya ba ta ƙarfin hali da ƙarfin iko da jajircewa da zartar da hukuncin da zai hana irin abubuwa irin wannan da masu kama da shi. Haka kuma jama'a, Allah ya ƙarfafe su wajen kula da tarbiyyar 'ya'yansu da haɗa kai wajen magance irin wannan. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، والسلام عليكم.